إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Yanzu jama'a, akwai shari'a da kusan shekarar ta 20 a kotutukan 20 fa, har wasu sun gaji wannan shari'a kuma har yanzu ba a yi review ɗinta ba. In kotu ta kasa, sai a mai samma wa'annan a ce to ku zo ku yi sulhu, mu kawai za mu yi muku affirming ɗin abin da kuka yi sulhu. Abin da ya kamata shine adalci. Kun gani? Don haka nan mai shari ya yi bayani ƙwarai, baya halatta dukiya, dukiya ta Allah ce, baya halatta jama'a dukiyar mutane a barta tana ta tagayyara, tana walakanta. Yanzu in ka je police stations, in ka je abin nan a inda ya shafi 'yan custom da duk wasu waɗanda suke kwata kaya da mi da mi dai, wannan na ba da misali ne, ba su kaɗai ba ne. Za ka ga dukiya ko ta gwamnati ko ta jama'a tana ta walakanta, ana ta ruwa, tana lalacewa. Za ka ga mota tun tana da kyauta, mota tun tana ta miliyan 10, an zo saboda wani ɗan rikici da bai abin nan ba, an bar wannan abin. Su dai ba su zo suka kira duka two parties ɗin aka zo aka yi sulhu ba, ana mata abin nan. Yanzu bayan shekara 3 ta sha ruwa, seat ɗinta ya lalace. Wannan mota ta miliyan 10 ba abin da ya rage, kawai sai da a kira ma 'yan gwangwani su yi gwangwaninta, su sare ta abin nan. Dukiyar jama'a ce, Allah yake da dukiya, an bata ta walakanta. In ma ta gwamnati ce aka kama, kamar irin kayan da aka hana a shigo da su, bai kamata a bari sai wani lokaci ya abin nan ba, lokacin da duke na 'yan shinkafa ce, 'yan abinci ne, 'yan kaji ne, a bari har su lalace, zama gwamnatin nan ba su yi musu amfani, sannan kuma ita su ma jama'a bai musu amfani. Don haka jama'a, da shari'a ta gidaje da duk wani haƙƙi da kake gani, bai kamata a ɗauki lokaci mai tsawo ba ba a yi review ɗin shi ba. Ya kamata EFCC ne, ICPC ne, 'yan sanda ne, NDSS ne, waɗanda duk dai 'yan custom ne, duk waɗanda doka tabba damar su riƙe kayan mutane. Yanzu ka je police station, za ka ga motoci da aka yi accident ga sunan da yawa. Wani accident ne aka yi wanda wannan motar da aka zo aka ajiye police station, 50,000 na gyara ta. In ma su ba su zo ba, ku kira su, ba haka kuka ajiye motar ba. In shi ya ce bai son mota abin a kira su. Da ruwa da take tasha, dukiyar jama'a ce. Wannan kenan. Ya ce fa inna Malik ibn Anas radiyallahu anhu yara fi misli hadha al-hal su'al al-mudda'a alayhi an sababi dukhuli yadihi wa in lam yarahu Shafi'i wa Abu Hanifa. Yace na Imamu Malik, wanda ake bin mazhabar shi a nan a West Africa, cewa yana ganin cewa ana iya kiran shi bayan bashi tsoro da ana iya tambayar shi a ce ta yaya wannan dukiyar da kake claiming, ta yaya ta shigo hannunka? Gado ka yi? In ka ce gado ka yi, ka kawo shaidannu ko kuma ka tabbatar mana evidence na cewa lalle gadon wannan dukiyar ka yi. In kuma sayan ta kai, ka kawo, ka faɗa mana dalilai ko da baka iya tabbatar da claiming. Kun gane ko jama'a ko? To wani lokaci mutum wajen tabbatar da cewa ga yadda abu ya shigo hannun shi, jama'a, ko na ana iya ƙaryata shi. Ai wallahi wannan waya ɗin da ya siyo shekarar ta yau 5 gare shi, ina ka siyo ta? America ka siyo ta. Kawo passport ɗinka. Kun gane? Aka duba passport, ashe shi bai ma taɓa zuwa America ba. Kun ga ƙarya yake.